Abu ɗaya muke so, babi na 63. Bismillahirrahmanirrahim. Ai kuwa da suka fara bala'i babu shiri ya sa suka dawo. Ranar Juma'a ina kallon wani Koriya fim, na ga an shigo musu da kaya. Ci gaba ne da kallo na, Anum tana kan ruwan cikina. Anum tana cikin abin kwanciyarta. Sau ɗaya na kalle ta na kau da kaina tare da ci gaba da cin popcorn ɗina. Ya shigo fuskar nan a murtuke, ko kallon inda yake ban yi ba. Dariya suka bani amma na matse. Sai da suka fara haurawa step aka yi wani abin dariya na kwashe da mugun dariya, har da hantsulowa a kujera. Sam na manta da Anum, kawai yarinyar ta faɗo. Ba don na kai hannuna ba da ta sha ƙasa. Sake baki suka yi, ni kuwa na ci gaba da dariya na. Bayan sun haura na ce, ba ku ga komai ba, za mu gauraya da juna. Da dare ina cikin sakawa yarana kayan kwanciyarsu ya shigo. Kallo na ya yi tare da zama. Ban ce mishi ci kanka ba. Na gama saka musu famfas na kwantar da su. Banɗaki na shiga tare da cire kayana. Kawai ya shigo min. Ban damu ba na ci gaba da abin da nake. Ina gab da gamawa ya taho ya rungume ni ta baya. Juyawa ne na zari towel ɗina na fita. Haka shi ma ya biyo ni. Namiji babu kunya. Tsakanin shi da Allah ya zo neman biyan buƙatar kai da kai. Banza na yi da shi. Yana matsa min na fashe da kuka, tare da cewa, "Uncle, kai da kake da ƙarfin nuna min kai namijin duniya ne, kana da ƙarfin da za ka iya gwada min." Jikin shi ne ya yi sanyi. Duk yacce ya so na ba shi haɗin kai amma fir na ƙi. Ƙarshe haka ya janyo ni jikin shi tare da matse ni da mugun ƙarfi. Ka ce min yanzu ka fara amfani da ƙarfinka gurina, amma a can kuma kamar tsoro. Haɗa bakinmu ya yi cikin mugun haushi. Cire bakina na yi da ƙarfin tsiya. Wallahi ka rabu da ni, idan kuma ba haka ba na bar maka gidanka. Wai me yasa duk abin da zai fito bakinki babu alkhairi? Daga ki ce za ki bar gidan sai ki ce za ki yi kisa. Ba za ki ba ni haƙƙina ba ne? Ai haƙƙin me? Na ga dai tsabar rashin tsoron Allah nan ka turmushe 'yar cikinka bayan ka yi mata fyaɗe. Yumna, shh, ka yi min shiru ka tafi ɗakin matar yacce ka shimfiɗa min mari. Ka je na barka da Allah don wallahi ban yafe ba. Wannan kalmar ya yi mugun ɓata mishi rai, don haka ya miƙe yana gyara zaman wandon shi. Da yake Allah ya ɗora min tsokana na ce mishi, "Malam, ka gyara zaman wandonka, na ga kamar ragonka yana waje." Cikin jin haushi ya juya zai yi min magana, kawai ya ja zip ɗin shi take ya ja da fatar ragon shi. Wani irin ƙara ya saka tare da juya kai, yana wani haɗa ƙafar shi. Me zan yi banda dariya? Ciki-ciki ya ce min, "Don Allah zo ki cire min. Wallahi na matse fatar gurin." Mai zan yi banda dariya? Kasa tashi nai. Da ƙyar na zo na saka hannuna na shiga jan zip ɗin, tare da jin yacce take harbawa. Ina cirewa da ƙarfi na juya zan koma. Ya riƙe ni gam yana sauke ajiyar zuciya. Ƙwace kaina zan yi muka ji an buɗe ƙofar. Na san matar shi ce. Don haka na yi maza na saka hannuna cikin wandon shi tare da taɓo mishi kayan aiki. A gigice ya sake ƙara yana ƙanƙame ni. Ɗagowa ne ina murmushi don ya manta da ita. Ahmad, amma ka san ba ni da lafiya ko? Ka zo gurin karuwar yarinyar nan ka manta da ni. Cire hannun ne na koma bakin gadona na ƙame. Sannan na ce, wallahi idan baki bar min ɗakina ba in na fara zane ki sai kin gane ba ki da hankali. Maza fice min a ɗakina. Ban rufe baki ba ta yi waje, sannan shi ma da yake tsaye zip ɗin wandon a buɗe na ce, Malam, don Allah idan za ka fita ka rufe min ɗakina, sannan ka yi ƙoƙarin rufe alƙalinka da yake buɗe. Da sauri ya rufe tare da saka kai ya fita. Washegari ina fitowa na same shi a falon yana kallon Sunna TV. Kau da kai ne na wuce kicin na dafa ruwan zafi, sai dankalin Turawa da na soya da ƙwai. Ina gamawa na fito zan wuce ɗaki ya ce, ina nawa? Ka ce wa matarka ta sauko ta girka maka. Na yi wucewa ta ɗaki. Don dole na sauko daga fushin da nake tunda ni ce a ƙasan shi. Sai dai tun ranar da ya bi ni da ƙarfi bai kuma nema na ba. Shi ma wai don ran shi baya buƙata ne. A'a, kawai wani abu ne Mami ta gaya mishi akan kada ya neme ni. Idan ya yi haka kuwa to bata yafe ba. Ina zaune a gidan amma cikin rayuwar aure na babu daɗi. Ba wai daga gare shi ba ne, a'a daga ni ce. Tun wani fita da na yi na je gidan Mama Husaina. Ina dawowa na samu ɗakin a birkice. Na zauna na gyara amma na dawo na samu Mami a gidan. A hankali na fara jin wani irin yanayi a cikin ɗakin. Idan na kwanta zan ji kamar za a falla min gadona tare da jijjiga ni. Sai na sauka sai na ji an kwashe da dariya. A hankali na fara ramewa.
Ga shi da ina jin muryar Umma Zalja, yanzu kuwa ba na jin ta. Ba na ƙaunar dare ya yi, domin yana yi ba ni da barci. Da safe kuwa ina idar da sallah zan duƙufa da karatun Alƙur'ani. Shi ne nake samun natsuwa. Yau ina karatun na ji shigowar Mami. Ke wato kin dogara da taurin kai ko? Dole ki bar min ɗana. Ai waye ɗakin naki? Halwani. Wai to ya yi kyau. Hajiya Mami gurguwa. Ina gama faɗar haka na juya abuna na ci gaba da abin da nake. Tunda na mai da hankalina addu'o'in da saukar Alƙur'ani ai ba sai na nemi taimakon wani Allah ba. Insha Allah Ubangiji yana tare da ni. Ko sati 3 ban yi ba na daina jin komai a ɗakin. Kawai sai kuka. Ba na barci sai na tsiro sallar dare. Alhamdulillahi don na ga fa'idar haka. Take na daina jin komai sai me kwata-kwata na rasa gane kan mijina. Idan ya shigo zai fita da sauri ya ce na fito falo ya yi magana da ni. Na zata samun guri ne sai da na fahimci ko ɗakin shi ba ya son na shiga. Idan kuma na fita unguwa zai bani kuɗin abin hawa. Na yi tambayar duniyar nan meye na yi mishi don wasa-wasa mun shafe wata kusan 10 bai raɓe ni ba. Don yarana suna neman shekara 1 kenan. Ina buƙatar mijina babu halin hakan. Idan na tambaye shi sai ya ce min babu. Kai ƙarshe dai haka na zuba mishi ido. Da na ga zan cutu na yi mishi magana akan haƙƙina sai ce min ya yi. Idan ba za ki iya haƙuri ba za ki iya tafiya, Allah ya ba mu alkhairi. Fidda idanu na waje, ban san lokacin da na miƙe tare da miƙa mishi hannu ba na ce ba ni. Kin ga ba ni son damuwa, me zan ba ki? Ya tambaye ni tare da tsare ni da ido. Sakina, na faɗa a hankali. Zuba min ido ya yi a rikice, don bai taɓa kawowa zan tambaya ba. Kin gani, Halwani, don Allah ka rabu da ni kawai ka sallame ni. Tun da ban maka komai ba, haƙƙina a lissafina, wata 10 kenan ko? Don Allah kar ka sa ni na fara abin da zai sa ni kuka har ƙarshen rayuwata. Riƙo ni ya yi muka fita zuwa ɗakina, tare da ɗaukar yaran bayan ya umarce ni na shirya. Muna fita ya sauke ajiyar zuciya abin tausayi. Ɗakina da ni kaina ne aka haɗa mana mugun sharri. Na karya da yawa abin da suka saka. Wannan ne dai ba zai taɓa iya kusantar inda nake ba. Ko da kuwa ɗakin shi na shiga matuƙar a cikin gidan nake. Shi ne ya kawo ni gidansu. A ɗakin shi na cikin sashen Hajiya ya ajiye yaran da suka yi barci. Janyo ni jikin shi ya tare da sauke ajiyar zuciya. Kuka ne ya taso min, sabida yacce yake sauke numfashi. Birkita ni ya yi saman shi, muna kallon juna. Hajiya ma bata san mun dawo gidan ba. Cire hijabin da yake jikina ya yi yana kallon wuyana yacce na koma. Shafa wuyan ya yi cikin rauni ya ce ki yi haƙuri. Kifa kaina ne a ƙirjin shi. Batun gaskiya daga ni har Lina ba mu fahimci halin shi ba. Tunda ta dawo, da tana da hankali da ta rabu da shi. Domin babu abin da ya haɗa su a dangane da rayuwar aurensu. Banda hoton da suka yi a can Afirka ta Kudu, to babu abin da ya kuma haɗa su. Don kullum ta neme shi ce mata yake bai warke ba. Tsabar baya son ta takura shi, har maganin rage ƙarfin sha'awa yake sha. Duk yacce ta so ya yi wani abu haka zai share ta. Ni kuma ina kallo shi ma matsayin wanda bai san kimata ba. Baya ga Lina mahaifiyar shi yana kunna mishi wuta da cewa kar ya kuskura wani abu ya haɗa ni da shi. A cikin wannan yanayin ne suka yi tsubbace-tsubbacensu, suka saka min a ɗakina. Janye kayan jikina yake. A hankali na ɗago zan kalle shi. Hura min iskar bakin shi ya sannan ya sake min murmushi. A sannu ya raba ni da komai nawa, ya kuma ƙara rungume ni tare da saka hannun shi inda na yi missing yana wasa tare da kaɗa gurin. Ƙanƙame shi na yi sabida wani irin abu da ya sauko min lokaci guda. Kamar zan yi kuka na ce mishi "Uncle, bari don Allah." Juya ni ya yi tare da haɗa bakina da nashi. Ya shiga aika min da saƙonni. Ina jin shi a sannu ya samu ya shige. Cikin wani irin daɗi ya sake ƙara, sannan ya zuba ƙafafuwan shi a shoulder ɗin shi. Sai da komai ya kammala muka tashi muka tafi banɗaki muka yi wanka, sannan muka dawo. Wani irin barci nake ji tare da jin ƙamshin turaren Umma Zulja. Tun da na fara barcin ban ganta ba har asuba. Ina manne a jikin shi kiran sallar farko ne ya ɗaga mu. Shafa ni yake a hankali yana lasar wuyana zuwa ƙirjina. Riƙe kanshi na yi a hankali na ce mishi "Uncle, asuba ta yi, kar ka rasa sallah." Gyara kwanciyar shi ya yi tare da ɗaga ni daga jikin shi.
Wanka muka yi ya tafi masallaci, ni ma na saka jallabiya na tada sallah. Ina idarwa na yi addu'o'in neman tsari tare da neman Allah ya kawo mana fahimtar juna. Ina cikin wannan addu'ar ta ce min, ai kullum yana amsar addu'ar, mai yasa ba ki da godiyar Allah? Kina da mugun son kai. Ban taɓa ganin bawan mace irin Ahmad ba, kuma duk abin da za ki yi mishi bai taɓa ba shi haushi ba. Kin san me ya saka yake shanye ɗabi'arki? Sabida ke har yanzu yarinya ce, wacce ba ta mai 18 ba, balle 20. Mahaifiyarsa ta sako shi a gaba da fitina, matar shi ta hana shi sukuni. Ke inda zai fake kin nuna baki san zancen ba. To ya kwanta da ke harija shi ne matsalar? Ya yi ta kwanciya da ke kawai kina jin daɗin shi, amma shi baki san meye yake damun shi ba. Hotunan shi kika ɗaura a manhajar ki, amma tsabar kunyar ki ya dawo da matar shi bayan ya zane ta a can ya dawo gare ki. Amma kika sanya mishi dariya, ta ya zan zo gare ki bayan baki ɗauki mijinki da daraja ba? Ki tambayi Amra, ita ta yi imani da Sadiq ɗin da kika samu, to wallahi sai dai ki shafa wa kanki lafiya. Meye burinki, me kike so? Ta buga min tsawa. Cikin kuka na fara ba ta labarin abin da yake mun. Sannan da yake na shahara na ce mata, abin da yake bani haushi ya ƙi ya bani haƙuri, shi ya sa na ƙi kula shi. Miƙewa ta yi za ta bar gurin, na riƙe hannunta cikin kuka. Durƙusawa ta yi takaici kamar ta rufe ni da duka sannan ta ce, idan namiji na neman ki da zarar ya yi miki laifi haƙuri yake fara baki. Idan namiji ya kawo ki gidan shi to duk abin da ya miki dole ke ce za ki ba shi haƙuri. Wawiya kawai sakarya. Sai ya baki haƙuri za ki fahimci yana son ki. Ke da kika dawo da shi daga wata duniyar shashasha sakarya. Me kike buƙata ya yi miki? Kin san asarar da kika sanya shi ya yi kawai sabida ke? Ai ko wannan ya ishe ki nunawa ga abin da za ki yi mishi a gaban mutanen da ba su ƙaunar ki su ji kamar za su mutu. Maza ki haɗa kayanki ki koma ɗakin ki har kina neman sakin ki. Kin zo ɗaga wa 'yar tsohuwa hankali. Idan ba ki koma ɗakin ki ba wallahi mahaifiyarki tana can tana haɗa miki aiki. Waɗannan mata ukun ki nuna musu ke ma Allah yana tare da ke. Na san yayanki Rabi'u ya cire aikin da aka miki. Daga yau kar ki kuma barin ɗakin ki a buɗe ko kicin za ki shiga. Yara kuwa babu abin da suka isa su yi musu, don su ma da tasu baiwar Allah ya halicce su. Ki bar su a ko'ina za su yi wasansu, babu wanda ya isa ya taɓa su. Kin ga ki ajiye yarantaka ki rungumi mijinki. A shirye yake ya yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. Mahaifiyarki tana sihiri a kanki. Ɗakinki shi ne inda bata isa ta cutar da ke ba. Kin samu namijin da kike juya shi son ranki. Mijinki yana da haƙuri, ke ma ban raina haƙurinki ba, tunda kin iya sarrafa kishinki. Daga ni har Amra mun tsani kishiya. Kuma ina gaya miki da Sadiq ne ko Ashraf da kin gaya wa mutanen garinku, don wallahi zane ki za su yi. Kina ba sai mun je da ni ba. Ga Aryan Sultan, mijin Namra, kin isa ki yi mishi wannan shirmen sakarya? To maza ki haɗa kayanki kafin ciwon sukarin Hajiya ya tashi. Ku bar gidanta ko ƙofar baya. Insha Allah kina gyara musu zama. To.